Na gaji da amsa tambayoyin da ake min a shafukan sada zumunta akan shahararren jarumi Adam A. Zango. A yau gidan TV namu na AMD TV Hausa mun kawo muku labari akan shahararriyar jaruman nan, wato Tumba Gwaska, da kuma masoyinta jarumi Adam A. Zango, wato miji ga ƙawarta Maryam Abiola, ko kuma in ce tsohon mijinta wanda suka rabu a baya. Jaruma Tumba Gwaska ta yi bayani ne a shafin ta na Instagram, take bayani cikin fushi da kuma ɓacin rai, take bayanin kamar haka: Na gaji da abin da mutane suke min akan jarumi Adam A. Zango. Na ga mutane su tambaya ta wai ina jarumi Adam A. Zango, wai ya koma Lagos. Ina ruwanku? Ina ruwanku in ma idan ƙarƙashin gada ya koma ya je ya zauna, me na ku a ciki, me ya shafe ku? Tana magana cikin fushi kuma da ɓacin rai, sannan kuma tana bayar kan cewa to duk ma da abin da kuke da Adam A. Zango bai san kuna yi ba. Shahararriyar jarumar, wato Tumba Gwaska, ta kasance kawa ga jaruma Maryam Abiola, wato tsohuwar matar Adam A. Zango kenan. Sa'annan kuma babbar masoyiya ga jarumi Adam A. Zango. Sai da kuma abin da ke ɗora al'umma kai shine, to menene alaka tsakanin Tumba Gwaska da jarumi Adam A. Zango? Duk da jarumin ya kasance miji ga ƙawarta, sa'annan kuma dai za a ce tsohon miji ga ƙawarta. Sa'annan kuma ga sun zo sun yi too much. Kullum jaruma tana postin bidiyon Adam A. Zango da yabo da kuma kalamai ga Adam A. Zango da jinjina da da sauransu da haka. Sa'annan kuma gashi kuma akwai alaƙa tsakanin da jaruma Maryam Abiola, wato matar tsohuwar matar Adam A. Zango. Wani abin ya tsoro al'umma kai sosai da sosai. Sa'annan kuma al'umma suna ta cece kwacen cewar shin wai akwai cin amana ne ko kuma dai akwai soyayya tsakanin jarumi Adam A. Zango da Tumba Gwaska, duk da cewar akwai alaƙar ƙawance da kuma abota mai ƙarfi tsakanin da jaruma Maryam Abiola. Sa'annan kuma ita ce jaruma ta farko da ta yi wa jaruma Maryam Abiola murnar bikin birthday, inda sa'annan kuma suka kasance a kodayaushe suna tare, wanda take musu kalamai kamar haka: "My damuwa, my happiness, my wane ne", kalamai da irin da haka dai na ƙawance sosai da sosai. Haka zai bayyana muku cewa akwai alaƙa soyayya mai ƙarfi tsakaninta da jaruma Maryam Abiola, domin kuwa ƙawance ne wanda akwai shaƙuwa sosai a tsakani. Sa'annan kuma sai kuma abin da ka ɗora al'umma kai shine, to ita Tumba Gwaska mai alaƙa da Adam A. Zango? Sa'annan kuma menene abin da take faɗa kan Adam A. Zango? Sa'annan kuma dai me yasa take yin fushi akan dai abubuwan da ake jarumi Adam A. Zango? Sannan kuma ta kasance babbar masoyiya gare shi, domin kuwa ita ce ta fara tallata album shi mai suna Ƙarya Ne na cikin album shi mai suna Simba in Lagos. Sannan kuma ta take kare duk wani cece kuce da ake akan jarumi Adam A. Zango, yayin da ta kuma jarumi Maryam Abiola ta koma gefe ta manta da jarumi Adam A. Zango, ba kamar yadda ita ƙawata ta yi ba. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, shirin kai daga masana'antar Kannywood, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.
Dogo a yawa in ka bullo, wanda ya tashi zai dirgo, wahala kaucin kargo, magana tsarin dango, a duhu ko ba haske ka tsaya na biyo kai zan hango, magana ɗaya ce kai za na ko wani bai maimaitawa. Dube ni, kalle ni, dube ni, kalle ni.
Riba ga mai nema ya sama alkawari kaya. Gumin da bai saurin tsanewa a rasa mai ƙarya. In zuciya ta ce tana so, a fuska bai ɓoya. Zan ambato in rai ya gamsu, ki fidda ni kunya. Na kyala komai ke na kalla, ba wai hasashe ba.
Na daina sauri, na tsaya cak, ni ma da saƙona. Zan ambata komai daɗewa, ka aje zance na. A zuci soyayya mun fashin kwai da ni kamun suna. Na yau na amma zan ba ka yarda musan hakin juna. Ba wanda zai canzan nufina in bi shi ba kai ba.
Keke kamar.